A to fa, wannan shine ake cewa ana wata ga wata. To kafin na ce komai akan wannan rubutun da wannan kuɗin da ake magana, gaskiya ina so in jaddada kai tsaye ba tare da inda-inda ba, ba tare da kame-kame ko sakayawa ba. Ko shakka babu shugaba Muhammadu Buhari ya ci amana, ya yaudari mutanen Najeriya, ko ka ƙi ko ka so, wannan magana a haka take. Ni dai in person, ni dai ya yaudare ni kuma ya ci amana ta domin ya nuna min wani abu wanda ba haka ba kuma na yarda. Cin amanar da Buhari ya min ni a karan kaina da kuma duk wanda suka zaɓe shi saboda tunanina, kuma tunanin nan ba zato muka yi ba, shi ya nuna mana haka, shine kamar haka. Cikin mutum 100 da suka zaɓi Buhari, wato 100%, za ka samu 80% ko sama da haka sun zaɓi Buhari ne saboda suna tunanin idan ya hau mulki talaka zai iya kai mai kuɗi ƙara in yana da gaskiya ya ɗaure wannan mai kuɗin. Kan Buhari ya hau mulki haka muke zato, ba ni da ko kwabo, na abinci nake nema, kana da miliyan 100 amma in ka cuce ni zan iya ƙarar kan ɗaure ka. Mu mun zata in Buhari ya hau mulki haka Najeriya ta zama. Kuma ina rantsewa da Allah sama da kaso 50 cikin waɗanda suka zaɓi Buhari, in dai za mu ji tsoron Allah mu faɗi gaskiya, haka muka yi zato game da Buhari. Kuma shi ya nuna mana, ba wai zato irin na tunanin zuciya ba, shi ya nuna mana haka. Wanda kowa ya gani. Har yanzu da Buhari ya shekara 7, da munafukai suna cewa an fiye gaggawa ya hau mulkin a yi uzuri, duk munafukan kuma gashi sun yi shiru. Har yanzu da shekara 7 da wani abu, idan na fika kuɗi a ƙasar nan zan iya cin mutuncin ka, in ci mutuncin iyayenka, kuma ni ɗin na ɗaure ka. A mulkin Buharin haka take har yau. To ko ubanka ne kwa dole mu ce ya ci amana, ya zalunci mutane, ko me za a yi sai dai a yi. Macuci ne, yaudaran me yayi, ya nuna mana abin da ba shi ba ne zahirinsa. Sai gaskiyar magana. Kuma shi yadda aka yi ta kwanan nan ta nuna cewa duk abin da yake faruwa ya sani. Dan cikin alfahari in an yan jarida sun tambaye shi sun ce ana yin kaza, ana yin kaza, cikin alfahari da dariya yake cewa to mutane in sun ga haka wanda muka wakilta a gurin su je su kai shi ƙara. Duk shugabannin da ya ce ba su iya ba, su ma ai wakilai suka sa. In ya ce duk wakilin da ka ambato ka ba da uzuri ka ce wai wa'anda ya wakilta ne ba masu gaskiya ba, to shi su ma shugabannin baya da Buhari ya ce ba su iya ba yake kuka, ai su ma wakilai suka sa, su ma me yasa ya zage su, ya zage wakilansu mana. Yanzu wannan accountant general ne, ka duba gani ba a mulkin Buhari ya saci kuɗi, ka duba kuɗin naira biliyan 30, biliyan fa ɗaya ana nufin miliyan 1000. Da yawa mutane ba sa bambance yawan kuɗin da ake magana. Biliyan 30 abin fa da ake magana miliyan 1000, miliyan 1000, miliyan 1000 sau 30. Wanda ya saci wannan kuɗin fa amana wai wannan shugaban ya bashi, wai wannan shugaban da ya zo ce duk sauran ba su iya ba, ɓarayi ne, zai zo ya taimaka talaka zai kaza. Wannan wanda ya saci wannan kuɗin biliyan 30, miliyan 1000 sau 30, yana nan fa yana kwana cikin iyalinsa cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Yanda shugaba Buhari yake shiga cikin iyalinsa hankali kwance, shi ma wannan a cikin iyalinsa yake zama hankali kwance. Wannan ka ce wai gyara aka zo, ba zuwa aka yi ƙara'i a biya buƙata saboda ka ga tsofaffin abokanka sun yi kai ba kai ba. Anya duk wata yaudarar kai ma ajiye ta. Ba wani lokaci da zaka ce ka biyo duk abin da yake tabbatar da cewa wannan bawan Allah zuwa yayi kawai shi ma da shi da 'ya'yansa su zo su ma su yi irin abubuwan da sauran 'ya'yan abokan tsofaffin sojoji suka yi, shi ma ba a yi ba. Ni abin da na gamsu da shi a zuciyata nake ji, duk kukan da bawan Allah nan ya ringa yi kawai yana yi ne saboda ya ga mutanen da suka yi aikin soja tare sun yi ga wata sabuwar rayuwa, shi kuma yana ƙauye. Kawai yake son shi ma da shi da 'ya'yansa, kuma kowa ya ga abin da ya faru a mulkin kenan, da matansa da 'ya'yansa da shi. In dai magana ta tashar holiya da fantamawa da bukukuwa na ƙasaita, kai dama ka ce abin da yake son a zaɓe ya zo yake nan. In ba haka ba wannan fa mutumin da isa ci wannan kuɗin fa cikin nutsuwa fa yake yanzu da kwanciyar hankali. Kai da baka yi sata ba ya fi ka kwanciyar hankali. Kuma ka yi imajin wanda ya saci wannan kuɗin suka shekara a hannunsa, ko ka zo ka ƙwace wannan kuɗin ai ya gama yin arziki. Kai yanzu a baka naira biliyan 30 ta shekara a hannunka, ko an zo an karɓe ta ai ka sallami talauci ai.
To irin wannan satar waye ba zai yi ba? Ka saci biliyan 30. Yau ai da kanka ma in ta hekara sai ka je ka mayar, ka gama yin kuɗi ai. Sai ka je ka mayar da kanka ma ka ci gaba da harkokinka. Tunda ba hukunta ka za a yi ba. Ba hukunta ka za a yi ba. To kaga wannan maganar mutum ya zo ya ce wai zuwa ya gyara, wai zuwa ya ai kaza, kuma magana ka ce bai san yana faruwa ba ko wakilai ya sa duk shugabannin yanzu da aka zo harkar tsaro lokacin da Jonathan ya sauka. Ai kowa ya ga sunan da sun bai kowa. Ba ya sunan wancan wanda suka saci kuɗin makaman can, kowa ya ga 'yan arewa ne ma da wakilai, ba Goodluck ba ne ya saci kuɗin. Goodluck bai je kotu ba. Saboda haka duk shugaban da zaka zaga a baya to zalunci ne in dai ka ce wannan ya iya. Wakilai ne suka ci amanarsa, su ma wa'yancan suna da wannan uzurin, wakilai suka sa suka ci amanarsu. Magana kenan, ba wani bambanci tsakanin da su.